Da yawa cikin ku sun tambaye ni kaman ina ne na fito, ina ne na tashi, ko na iya explain muku kadan. Na ce na yi a little get ready with me inda zai muku fira na kadan. Okay. To, ni ce Fatima, na zo a bisa kan TikTok shekaran ga. 4 months kenan da nake a bisa kan TikTok, ina Hausa content kuma jama'a ban ɓoye muku, it was so so funny in gane ku duka. Ina content in ina jin daɗi, ba wai kamar mutum na tashiwa da safe ya ce kuma, "Oh, zan yi content, ba na so, na gaji," ko haka nan ba. Ina yin content abun na yi mini, ina jin daɗi kuwa. Ina aiki a cikin kamfani. Wanda ke son ya san more about aiki da nake yi, me na koyo, ya bani in sani a cikin comment section. In kuna so mu yi a little Q&A na shi a bisa kan TikTok kuma, na duba shi in post shi a bisa kan TikTok, shi in sa shi nan ga a YouTube kuma ciki. Yes, ina da yara biyu, ɗiya na mace kuma da namiji. Tambaya da nake samun shi every time, every time, every time. Yanzu na zo na yi muku video inda na explain muku kaman ina da aure. Ina da aure. So yeah, ni da mijina muna 8 years together. So yeah, shi ma nan ga aka haife shi, amma shi ba Bahaushe ba. Mijina shi ina Kotokoli. Eh, shi Togo ya fito, iyayen shi daga wurin nan suka fito, ya sa shi bai jin Hausa, yaren da su suke yi wajen nan shine Kotokoli. Amma ina jin yaren nan. Me yasa nake jin yaren nan? Da mu muka tashi, iyayenmu suka kai mu masallaci, suka ce kuma mu ma mu je mu koyo karatu da komi da komi. To a lokacin ba Hausawa da yawa daga nan ga Turai. To masallaci da akwai na su bakake musulmai shine na su Kotokolawa. To iyayenmu sun kai mu wajen nan, ran Lahadi muka zuwa wuri na suke koya muna karatu. Eh, to malamai da suke wuri suke koya muna karatu Kotokoli suke yi. To kuma su yaran da suke tare ake koya musu da mu, su duka Kotokoli suke yi. Ya sa mu ne Hausawa kawai daga masallaci wajen nan tsakanin su. Haka muka tashi, kun gani. In kuka gane bakake daga lokacinmu, su duka Kotokoli suke yi. Ya sa na zo ma wani time ina neman Hausawa. Iso ni ma in yi abuya da Hausawa kuwa, mun rasa, ba mu samu ba. Ina ce kaman kullum ma babana da ummana, me yasa babu Hausawa daga nan ga, kullum mu da Kotokolawa ne da kaza da kaza. Jama'a, in gaya muku abu guda. Na san cikin kowane iyali akwai masu kyau kuma wanda ba su da kyau, amma Kotokolawa da ni na hadu da su, ban ce komi. Kotokolawa da ni ko da mu muka hadu da su, abin da ya sa muka koyi yaren kenan ma. Akwai wani story da nake son in gaya muku. Lokacin ina zuwa karatu wani ran Lahadi kenan, muna a cikin masallaci, malamin na koya muna, ya koya muna, sai ka je ka zauna kai ma kana try, kana yin karatun ka kuwa. To, ina zaune, to kusan mu lokacin yara muke, in ce kamar 11 years haka, 11, 12 years haka muke da shi. Ina zaune, to shi akwai wasu mata da ni da su shekarar mu guda kuwa. Su ma suna wajen nan, to she muke batun kitso. Shi ne nake musu fira kaman, eh, ni ma umma na tana mini zaren kitso kuwa. To gashi na yayi tsawo, nake nuna musu kaman gashi na ya kai zuwa nan ga. Kun san me suka ce? Kun san abun da suka ce? Wata cikinsu ta fito ta ce kaman ba, nka ne na ile, ele wasu na boro. Shi na ce, "Hmm?" Ban ji abun da ta faɗi ba, na gaya muku. Magana da ta faɗi nan ya zauna a bisa kan kaina har na kai gida. Da muka kai gida, shi na je wurin babana. Da babana shi an haife shi daga Sokodé, Togo Sokodé, shi da Kotokolawa ma suka tashi. To ya sa shi na jin yaren nan. Shi na tambaye shi, "Papi, ya ma'anan shi, yele ele, ele wasu na boro?" Nake tambayan shi.
Shi ne yake tambaya na, ina kika samu wannan? Wa ya gaya miki haka? Na ce, Papi, daga masallaci haka nan suka faɗi mini wo. Sai dariya wai kaman sun ce wai kaman ba ma'anan shi wai ba. Ah, kar ki ji da ita wo. Ah, kar ki tanka ta wo, ita ba ta san komi ba. Na ce abin da suka faɗi kenan, don na ce kaman umma na ta min zaren kitso, gashi na na zuwa hannun, shine abu ya zama kaman ni kar a tanka ni, ni ban san komi ba. Eh jama'a, at this time, at this point, na ce kamar sai na koyi yaren nan. Na gaya ma umma na da baba na kaman to a zuwa bisa kan yau, kar ku ƙara yi mini Hausa. Ba na son ji Hausa kuma. Ku koya mini yaren nan. Suka fara dariya. Da suka gaya mini hakan nan, wallahi ya zauna cikin kaina. Ina try, ina try. In wani abu ne ni da iyayena muna magana, sai ina ce mishi, ina ce ma babana kaman ba, a'a, faɗi mini shi a cikin Kotokoli. Ina yaren nan ana ganewa kaman ni ba Kotokoli ba, ni ba cikin kasansu nan na fito ba. Eh, domin na iya, amma wani bi akwai wasu kalmomi da ban understand, kun gane ko ina faɗi shi ban faɗi shi daidai kuwa. Yeah, amma in za ka zage ni na ji. To abu ne ya mini ni important kenan in understand yaren nan. So in za a zage ni next time, ni ma na yin bada answer. It takes like, ban gani, it takes 4 years haka, 3 ko 4 years har na iya na gane yaren nan, ni da su ma da su no muna magana, ina understand. Wannan abu ya faru a bisa kaina, kullum na ce kaman ba, ni ban aure Kotokoli, ni in zan yi aure Bahaushe zan aura, balle ya zo ya kawo mini wannan hali a cikin gida kaza da kaza. Ni in zan yi aure Bahaushe zan aura. Kullum abu ne ke fito a bisa kan bakina. To, da Allah zai zo ya fidda mini da mijina, me ya kawo mini? Kotokoli ya kawo mini. Ku duba abin da Diana ta yi. Ta bata mini bonza na. Kun san nawa ake sayar da wanga? Ya kai 80,000. Ko? Na kuma duba in zana muku yaran ga in ka ajiye abu. Yanzu ina tunani da wannan magana, ni da kaina na dariya, na ce kuma, oh, Fatima, kin bari maganan ƙaramin ga ya bari har kin fushi ya miki zafi har kika koyi yaren nan. Gashi yau ya zo mini amfani domin mijina cikin wannan kasa ya fito. Abin da na koyi cikin wannan story shine kamar cikin kowane ƙasa akwai mutane masu kyau kuma akwai mutane wanda ba su da kyau. Baya doki ƙasa guda a ce kamar, oh, su duka su ne haka, ko su Hausawa su ne haka, su Kwatakalawa su ne haka. Kowane ƙasa ka samu mutane da suke da kirki, da suke da hali, ko mutane da ba su da kirki, ba su da hali. Yeah. Wanda bidiyon ga mai kyau, ya hankuri ku like, ku comment, ku share, ku repost, kuma ku join in cikin wannan account, YouTube account na. Na gode muku ƙwarai, see us next time.